Yallaɓai, gashi nan.
Kai, ka san wannan?
Na san shi, yallaɓai.
Ya kawo mana ƙara cewa karanka ya cije shi.
An yi haka, yallaɓai.
To wai tukunna ma, yaya aka yi kai sake har karanka ya cije shi?
Yallaɓai, ni ban sani ba.
Tukunna ma, ina lasin ɗin karen?
Kare ma iya da lasin dama, yallaɓai?
Kai baka san cewa kare da lasin?
Yallaɓai, daga kawai hajiya ta aiko ni ne shagon saya mata irin farin abin da ake sakawa bayan gida har ana share majina da shi. Shitu. Shitu.
Kafin a sha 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 kawai. An yi magana kana wage baki kamar an yaga kwali.
To.
Tishu ake cewa.
To, shikenan, duk ɗaya ne, yallaɓai. Kawai shikenan, kafin na ankara sai na ji dumumu, kawai kare ya dadume min kafa.
Wannan shirme ne ai.
Ban san maganar kare na da lasin ba, yallaɓai.
To ai ni abin da nake so ka gane shine shi fa kare ana sa masa wani abu a baki. Naka kuma baka sa masa ba, ya zo ya ciji mutum. Ka san me nake so da kai?
A'a, yallaɓai, sai ka faɗa.
Ka shiga kai wani abu. Saboda wannan kafa da ka gani, sai da na kashe naira 10,000, akwai tetanus a kafan nan.
Yallaɓai, zan ba da 1,000, yallaɓai.
To in ka ba da 1,000, sauran ya zai ya fito?
Ka gani, dama sai da na gaya maka da ka yarda akan 500 ɗin nan da na ce ka ba da, duk wani bai taso ba.
Kai kana cewa baka 500, ni kuma da me za a sallama? In aka baka 500 kai ce shi. Ka shiga ka fito.
Yallaɓai, zan ba da dubu. Zan ba da.
Ka shiga, you are very stupid.
Zan ba da 1,000, yallaɓai.
Shiga ka fito. To ya kamata a kiyaye ko?
To, yallaɓai.
Ba za ka yi. Sai mu.
Kai daga shan shayi sai bacci.
Mai shayi, yau kuma gurin naka ba gurin zama ne, jama'a sun cika gurin haka.
Tashi, yallaɓai zai sha ti.
Ka gama ne? A mai shayi, nawa ne kuɗin ka?
Ina 1,850.
Kacal! A na ce ya kai 3,000.
Ai yau da nauyin ka, yaya.
Kai mai shayi, yanzu a shi hadda ɓarayi kake tarawa wajen sai da shayin naka?
Kar ka ce mun an sace kuɗin da.
To ina suke?
Mai shayi, anya wajen nan ba barayi?
Barayi kuma? Na kai shekara 5 ina zama a nan gurin, ba a taɓa mun sata ba, sai zuwan ka kace an ban.
To yanzu gashi gyangyaɗi kawai na kama, ina ɗan gyangyaɗi, duk an wanke ni.
To sai ka san yadda za ka yi, ni dai kuɗi na sai ka biya ni, wallahi tallahi sai ka
Eh, wannan maganar banza za ka gaya mun, a sace mun kuɗin nawa sannan ka ce wani kana
Sai ka biya ni kuɗin shayi. Sai ka biya ni kuɗin shayi.
Dakata, dakata, dakata. Yanzu abin da za a yi, mai shayi, kai ka yi haƙuri. Yaya, kai ma ka yi haƙuri. Ko ba haka ba ne? Tunda kai nawa ne ma kuɗin naka da kace?
6,500.
Kai kuma nawa ne naka kuɗin?
Ina 1,850.
1,850. Yanzu abin da za a yi a nan shine, mai shayi, kai ka yi haƙuri. Kai ma yaya, ka yi haƙuri.
Tunda haka ne, na yafe.
A mai shayi.
Na'am.
Abin da nake so da kai shine, duk yadda za a yi wa'annan su biya ka kuɗin ka.
Yallaɓai, tsaya ka ji. Tunda shi ya riga ya faɗa ya ce ya yafe. Ko ba haka faɗa ba?
Haka ne, na yafe.
To tun da ya ce ya yafe, in ka samu kuɗi ka dawo masa da kuɗinsa.
Kai kuma tuntuni da ka faɗa mun ka yafe, ai da ban maka rushe-rushe ba.
To ai da an wuce wajen.
Kuma dan Allah da ya tara su.
Ka da je zo mu tafi.
Eh, sai na faɗa.
Ka zo mu tafi.
Ya ce ya yafe.
Ha? Ka zo kana tara yan sharfi da yan da ganin wannan ba su da sana'a wallahi.
Dan Allah, dan Annabi, ka sake ni in tafi.
Kai.
Dan Allah.
Kai, dakata. Ni fa ba wani abu da zaka gaya mu. Kana ji?
Ga ₦1,000, ka yi haƙuri ka bar ni in tafi.
Kowane ne gatanka a garin nan, wallahi tallahi sai na tafi da kai charge office. Baka san an hana goyon ba ne zaka bani ₦1,000?
Amma mashin ɗin ba mai, za mu bi ta Kwararrafa. Sai in ƙara mai idan ya so sai mu wuce.
Babu damuwa. Tura mu je. Shashashan banza. Tura mu je. Ko kana nufin ni zan tura ma ne?
A ba sai ka hantare ni.
Baya mu je.
Ne yallaɓai.
Kai, you are very stupid.
Kenan, mu je.
Ya rabi ne ko kwata?
Menene? Wai ku duba ɗan gariyar nan, bai san nan area ta ba ne, wai ya kama ni. Ana goyon wai an hanawa masu ku duba wannan ɗan rena. Kana da jami?
Ka sa ka yi guri wannan wajen mai.
Ai kawai ba na 1,000 nan kawai zan san mene.
Wani 1,000 ne?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Ban taɓa ganin so ya zama ƙiyayya ba, kuma ban taɓa ganin masoyi ya zama maƙiyi ba. Na san ka tsane ni a rayuwata.
Kinga, duniyar nan da kika ganta, kurkukun mumini ce. Kuma na san duk abin da ya faru da ni a rayuwata a baya, na san muƙaddari ne daga Ubangiji. Kuma ita ƙaddara daman ko fara ko baka, idan Allah ya sauka maka da ita, to babu yadda za ka yi, dole ne ka haƙura.
Na ji, don Allah, don Annabi, na durƙusa a gabanka. Na durƙusa a gabanka. Don Allah, don Annabi, tsanar da tsaya iya daidai kaina. Kada ta shafi masoyina.
Kinga, ni ban tsane ki ba, kuma ban tsani wani naki ba. Kuma duk wani wanda ya ɗauka ni na cutar da ke, to gaskiya ya ɗau alhakina. A ranar gobe kiyama sai Allah ya mana hisabi tsakanina da shi.
To ka yi amfani da damar da Ubangiji ya baka ta arziki. Ka wulaƙanta na ƙasa da kai.
Kin san ni ba irin mutanen nan ba ne da suke amfani da dukiyarsu su dinga ciwa mutane mutunci ko suna yi wa mutane gori saboda Allah ya musu dukiya. Abin da nake so da ke, dan Allah, dan Annabi, ki tashi ki kawai. Kin muna shaidar juna da ke.
Salamu alaikum. Wa alaikum assalam. Sannu. Ina tambaya ne.
Zai tafiyar sa'a.
Wani baƙo da ya fito daga Kano, wai sunan Nura. To ki zauna mana.
Tafiyar sa'a.
Bari na kira miki shi.
Maryam, sannu zuwa.
Yawwa sannu.
Ya gida, ya su baba?
Wallahi kowa lafiya.
Wallahi kunyan ki nake ji. Saboda na san na yi muku laifi, ban san ma ta yadda zan fito miki.
Tafiyar sa'a, tafiyar sa'a.
Kin ga matata da aka ɗaura mana aure da ita jiya wallahi. Kuma abin ya zo min ba zata ne. Dan Allah ki ba wa ba haƙuri. Ki gaya musu cewa ga abin da ya kasance na yi aure.
Me kake nufi ne?